Daga ƙarshe, akwai wasu matsaloli da ban cika son yin magana a kansu ba. Matsalar da take da alaƙa da tsaro, mun sha tattauna ta a lokuta mabambanta masu tsawo. Yanzu kwanan nan na san akwai wasu garuruka a Sakkwato, a yankin Isa. Wato matsalar da muka samu a Najeriya ko Allah da ya kiyaye. Mutumin da za a ɗauki amanar al'umma a bashi, ya zo ya shiga gidan jaridu yana bayani, kai da ka san yadda matsala take, yana magana, kai ka san maƙaryaci ne, ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake. Yanzu wasu matsaloli sun faru, na sha yin ishara a kansu. Da mun abin nan ya ci gaba da tafiya haka, hatta maganan ma cewa a yi sulhu, ja bakin mu za mu mai shiru, za a kai matakin kowa tashi tafi shi. Dama matsalar nan ta dame mu ne dan al'umman muna cikin matsalar nan. Yanzu ko America da ba daga cikin dalilanta na shigowa ƙasar nan ba, ba saboda matsalar nan bata magantu ba, wasu kuma suna cewa dole sai an yaƙi, ba shi ya bata damar bari ta shigo ƙasar ba. Lala inda an magance matsala an daina rigima, za ta shigo ƙasar nan da sunan yaƙi? Ba za ta shigo ba. To yanzu kwanan nan na san babu wani jami'in tsaro a Najeriya da zai ce bai sani ba, bai da labari. Turji dama ko da muka je aka zauna da shi ba tuba ba, iya inda aka je aka zauna aka yi alƙawura da shi nan ya ce ya bari. Kuma yana daga cikin matsala da illa gwamnoninmu na arewa, inda matsalolinsu yake su kasa haɗuwa su ɗauki mataki ɗaya akan matsala. Wannan matsala, matakin da yake ɗauka don magance matsala daban, su a kankin kansu ba su da haɗin kan da za su magance matsalarsu. Yanzu a yankin Sokoto, Isa da wasu gurare, ya ji ya sa musu haraji sai da suka biya. Dala da ya sa haraji, waɗanda suke cewa sai an yaƙin ko sun san da matsala kaza ko suna yin kaza, dan Allah sun je sun tsaya sun hana mutanen biyan kuɗin. Da aka gama, yanzu ba kuna kallo ba ya sa deadline daga baya ya ce waɗannan garuruwan, ya lissafa garuruwa ya ce su tashi. Ya ba a je an ɗauki matakin hana al'ummar tashi ba da zaunar da su? Kowa yana kallon su a duniya. Ga ranakun da duk abin da ke nasu a garin wanda za su iya ɗauka da motoci suna kwashe kansu su baggar. Kuma wanda fa suke cewa fa sai an yaƙin nan fa suna nan fa. Kuma da ya sa haraji ba su iya zuwa sun je sun hana biyan kuɗin ba. Kuma da ya ba da dillar ya ce a tashi, kuma ba su iya zuwa sun je sun tare ba, sun ce kar su yi me, kar su tashi. Dan Allah, mu da muke bi al'ummar da aka watsar da ita, mu dawo da ita, mu zaunar da ita gidajenta, ta ci gaba da zama, ta ci gaba da rayuwa, ta ci gaba da waye. Da waɗanda za su ce sai an yi kaza suna zaune kuma a watsa al'umma ba su yin komai, tsakaninka da Allah, wa ke nemo wa al'ummar sauƙi da mafita? Eh, to yanzu nan nake ganin rahoto, Ƙaura Local Government da muka je aka yi sulhu aka samu daidaito. Yau nake ganin cewa shi Kacalla ɗan Sa'adi ya je kasuwar Ƙaura ya korewa mutane sanuwa sama da shanuwa 500. Me ya faru? Wayanda matsalolin nan da muka je aka yi sulhu aka dawo, ana samun matsala kaɗan kaɗan. Muna tura musu mu ce ga matsala ta faru, ku ɗauki mataki, ga matsala ta faru, ku ɗauki mataki. Sun ƙi. Eh, har abu yanzu ya faru. Ya je ya tura shanunsa guda ko bakwai ne kasuwa. Da ya je ya tura shanunsa guda bakwai kasuwa, aka riƙe shanun. Shikenan, daga nan ya je ya ɗibo tawaga, ya biyo kan titi. Duk wani wanda aka ajiye akan titi don ya tsara titi ko ya ajiye al'umma, yanayin tawagar da ya biyo, mu da muka je, na rantse da girman Allah, in ya faro guri yana zuwa da mashinan da yake ɗibowa da yara, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ɗauka jirgin sama da zai sauka. To da aka ceka an ajiye mutum 10, 20 suna kallon wannan bataliyar ta taso, kowa watsewa zai. Kuma abin da ya faru kenan da rana, ya je kasuwar Ƙaura, ina ganin yau, ya korewa mutane sama da sanuwa 500. Kiran da zan yi gare su, su 'yan bindigan nan, Dan har a yanzu a wasu gurare a yankin Birnin Gwarin nan yanzu da muka je aka gyara matsalar nan, an fara samun matsaloli. Ko matsalolin nan daga ina? Daga jihar Neja 'yan sa kai suke tsallakowa su shigo jihar Kaduna su yi ɓanna. Kuma babu wani jami'in tsaro da bai san abin da ke faruwa ba. Ina faɗa muku tsakanina da Allah ne, saboda matsalar nan kar ta lalace, wani ya zo yana zargin mu ce ai mun je mun shiga gaba, an yi sulhu, an yi waye, an yi waye. Ba mu daɗe da zuwa ba, aka je muka je wani guri an samu matsaloli, muka gyara matsalolin nan. Akwai wasu 'yan sa kai da ke jihar Naija, aka ɗauki makamai aka ba su, suka hauro yankin Birnin Gwarin nan inda muka sha wahala don yadda za a yi a samar da zaman lafiya, hanyar nan ta zauna lafiya, aka daina rigima. Suka zo suka samu dattijo mai shekara sama da 60 a duniya da 'ya'yansa guda biyar suna kiwo da sanuwa sama da shanu guda 300. Suka kashe yaran guda uku, guda biyun da ba za su iya kora shanun ba suka sa suka kora musu shanun, suka tafi da su. Yaran da suka kora shanun guda biyu, da shanun da yaran, tun da suka kora su ba labari. Mutanen nan sun turo mana murya cewa ga abin da aka yi musu, kuma waɗanda Allah ya ɗora ma alhakin su ɗauki mataki, mun tura musu mun ce ga matsalar da ta faru. Saboda su abin da suka ce, tunda an kashe yaran nan an tafi da mutum biyu, to in ana so a zauna lafiya a dawo da shanunsu da aka kora, sannan yaran mutum biyu da suka kora shanun su ma su dawo. To babu labari. Shikenan, daga wannan sai matsaloli suka fara biya. Kuma yanzu babbar illar ba wai zuwa suke su ɗauki mutum ba su ce sai an ba su kuɗi, duk wanda suka ci karo da shi kashewa suke. Yanzu a Kuyalle yanzu sun je sun samu wani alaramma mai jan baki ana tafsiri, mahaddacin Qur'ani, sun kashe shi. Shine bala'in da ake fama da shi. Kiran da nake zuwa gare su, su ɗan bindigar, ba yadda za a yi, mun sha faɗa cewa ana wato in an maka ba in za ka rama, Allah bai bar ƙofar yadda ka ga dama za ka yi ba. Ya ce fa manita da alaikum fatadu alaihi bi misli. Kaga in mutum ya maka gwargwadon yadda ya maka za ka yi wa za ka rama. Sannan in mutum ya maka abin da ba daidai ba, dala wanda ya maka akan shi kake ramawa ko wanda bai san hawa bai san sauka? To ɗaya daga cikin zaluncin da su suke yi shine wanda bai san hawa ba bai san sauka ba, ba shi yayi musu ba, idan an musu abu in sun take sai su ce akan shi za su rama. Wannan ita ce babbar illar, wannan shine zaluncin da suke. To ni saƙona daga nan zuwa ga Kacalla ɗan Sa'adi da ire-irensa, wallahi babu ruwan Allah da wai wani ya maka ba daidai ba, bari in rama akan wani wanda ba shi ya maka ba. In wani ya zalunce ku, ya muku ba daidai ba, in kuna iyawa ku nemi haƙƙin akan wanda ya muku. Ita ce ƙa'ida ta addini. Amma ku rama akan wanda ba shi ya muku ba, ko ku ce za ku rama sama da yadda aka yi muku, na rantse da girman Allah, wannan zalunci ne da Allah ba zai bashi ya ci gaba da tafiya a haka ba. Kuma wallahi in ba ku daina irin wannan zaluncin ba, kuma duk abin da za ku yi, ku jira ku yi abin da za ku yi, wallahi yana da lokaci. Dan wannan maganar da Allah yake faɗa cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu. Allah zai yi jinkiri ne, wallahi akwai ranar da idanu za ta fito turutu. Ba ma goyon bayan ɓannar da ake nan ɓangaren, kuma ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu taɓa goyon bayan ku akan zaluncin da kuke yi ba da sunan ramuwa. Ku je ku samu al'ummar da ba ita ce muku abu ba, ku ce a kanta za ku rama, ko da sunan ramuwa ku ce in an taɓa muku mutum ɗaya sai kun taɓa mutum 100 a madadin mutum ɗaya. Na rantse da girman Allah, wannan zalunci ne da babu yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale wannan zaluncin. Ita kuma gwamnati, kiran da muke zuwa gare ta, wala ma dama ana so a zauna lafiya, to dole gwamnati ya zamanto tana da cikin decision ɗin abu ya faru. Mai gaskiya a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya a tabbatar da rashin gaskiyar shi a hukunta shi. Wallahi da wannan ne ƙasa za ta zauna lafiya. Amma wallahi muddin shugabanni suka zira ido, mutumin da yake macuci, maha'inci, mara gaskiya, ya rashin gaskiya ƙiri-ƙiri ana ji ana kallo, a kasa ɗaukan mataki a kan shi, wala ba abin da zai hana Abubuwa na ɓanna da rashin zaman lafiya da rashin bin doka ba su yawa a ƙasa ba. Mu wannan shine abin da za mu faɗa. Kuma wanda suke ganin kaman ba maslaha muke nema wa al'umman mu ba, an kusa lokacin da za mu dawo mu ma mu zara ido. Duk wanda yake da wani abu da zai sai ji. In kana ganin cewa yaƙin za ka yi, in ka isa namiji ne, sai ka je ka fita a yaƙin da kai. Mu dai ko ba komai mun san mun ceto wata al'umma yanzu. Ko ba komai mun je guraren da da ba a zaune lafiya, muka samu wa da mutane suka dawo suna zaune lafiya. Ko ba komai mun je guraren da mutane ba sa iya kwana a gidajensu, muka dawo suna kwana a gidajensu. Ko ba komai mun je guraren da ba a iya noma a da, hanyar da muka bi ta sa suka dawo suka yi noma a wannan shekara. Wayanda suka ɗauki hanya akasin tamu, faɗa mana da suke cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, me suka yi ma al'umman na samun mata da sauƙi? Yanzu ga garuruwa nan, a ce maka malam, wani kawai ya zo ya lissafa wasu garuruwa, ya sa rana, ya ce ya ba su kwana kaza, mutanen nan su tashi. In ana iya yin wani abu, mutanen da ba fa hari aka kawo su ba, kashe su aka yi mama, wani ne kawai ya ce ya sa rana su tashi, kuma ana ji ana kallo ba a iya hana mutanen kar su tashi ba, su yi zaman su. To wa'annan mutanen, kai dai ka san ba yadda za a yi a ce maka 'yan gudun hijira sun baro garinsu sun cigo gari, wa gwamnati za ta ba su abincin da za su ci. Billahi allazi la ilaha illa hu, ƙarya ne. Eh, ina ruwanta da su? To wannan fa shine abin da muke. Saboda haka wanda suke ganin kaman ko goyon bayan barna muke ko kaza, wallahi lokaci zai zo hatta maganan cewa ma ai kaza, wallahi mu ja bakin mu mai shiru, shikenan. Wanda duk yaga yana da wani abu da zai je, shikenan kawai. In alheri muka nufi al'umman nan da shi, to lokaci alƙali zai hukunci. In sharri muke nufin al'umman nan da shi, cewa abu waɗannan hanyoyin dan a gyara matsalar nan, to lokaci alƙali zai zo zai hukunci. Kuma ina roƙon Allah daga wannan majalisin yanzu, abinda ba ku sani ba ko, na rantse da girman Allah, maganan a yi sulhu dan a zauna lafiya ba shi bane option ɗin zaɓinmu na farko. Lalura ce ta kai mu zuwa ga ya zamanto wannan shine zaɓinmu don mu rage ma al'ummanmu wannan bala'in da take ciki. Ka zo ƙiri-ƙiri kana kallon ɗan iskan da bai isa ba, ka zo kana roƙon shi alfarma, kana haɗa shi da Allah, amma saboda al'ummarka kana ganin tana cikin matsala, haka za ka zo kana roƙon shi, kana haɗa shi da Allah, kana mai magiya. In ya ga dama ya yi ma, in ya ga dama ya yi mai ya ƙi. Zan ba da labarin abu guda ɗaya da ya faru. Yanzu akwai, ku kalli da Ahmad Gumi ku gani. Yanzu ni da irin Dr. Ahmad Gumi, ba na tsammanin a ce akwai wani ɗan bindiga a daji a Najeriya da wani abu zai faru a ce Dr. Ahmad yana neman alfarma ko ni ina neman alfarma a ce su kasa yi mana. Amma ka je can wajejen Ikara, aka ɗauki wata mata. Da aka ɗauki matan nan, wasu a cikin yankunan nan suka ce sai an ba su naira miliyan 10. Wanda ya ɗauki naira miliyan 10 ya kai don a sake ta, suka riƙe shi. In ka ji lokacin da matan nan ta zauna a hannunsu, wallahi malam za ka sha mamaki. Wanda yake riƙe da ita, ba wai fa ta waya ba fa, ni da shi muka haɗu, da ni da shi, ga ni ga shi gaba da gaba. Sai da muka ɗauki minti 10 ina roƙon shi, ina haɗa shi da Allah akan matan nan ya sake ta. Da Ahmad Gumi ne fa ya turo kwamitin malamai da ɗanta cewa a zo a same ni a yi musu magana don Allah su saki matan nan. To ku kuna ganin bisa ga daɗin rai zan zo ina roƙon wanda bai cancanta a ce ina roƙon shi ba, ko maslahar al'umman mu je za ta sa in zo ina roƙon wanda bai kamata in roƙe shi ba? Amma wani bai sani ba, sai da na ɗauki minti 10 ina roƙon shi, ina mai magiya, ina haɗa shi da Allah, don girman Allah ya duba girman Allah ya saki matan nan. Ya ce wallahi ba zai sake ta ba. To shi yasa ina addu'a, kuma ku ci gaba da yin addu'a. Duk wanda ba zai bar al'umman nan ta zauna lafiya ba, ku roƙi Allah, Allah ya taƙaita kwanakinsa a duniya. Ko dai Allah ya ba jami'an tsaro sa'a kan shi su narke shi, ko Allah ya haɗa rigima isu isu wani Allah ya bashi sa'a a kan shi. Yanzu kwanan nan ba sun je waje dan Katsina ba, boda da Kano, sun tattaru.
Suna so za su shiga Kano su kai farmaki don su ɗibo mutane. Allah ya ba sojoji sa'a ta jirgin sama, suka narke sama da mutum 20 a cikinsu da makamansu da komai da baburansu. To irin wannan addu'ar, duk wanda ba zai yadda a tattauna da shi bai bar al'umman nan ta zauna lafiya. Wallahi mu ci gaba da yin addu'a Allah ya taƙaita kwanakinsa a duniya. Ko dai Allah ya ba jami'an tsaro sa'a a kai shi, ko Allah ya haɗa su rigima isu isu, wani ya zama shine sababin tafiyar sa lahira. Wannan su ne bayanai. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.